Ga ikon Allah, Malam Yahaya kenan.
Allah ya Wallahi yau ga ni cikin gida.
Yau ga ka cikin gida. Gaskiya na fi ka jin daɗin wannan ziyara.
Wallahi ni ma na ji daɗi sosai.
Wallahi ko da cike dama ai mun yi alƙawalin cewa in Allah ya so ya da ka samu dama, kamar yadda muka yi a waya, za ka zo ka duba ni. Gaskiya ka cika alƙawari.
Wallahi na ji daɗi ni ma sosai.
Allah ya saka da alkhairi.
To da ka san ita rayuwar nan, zama da koda ba komai, misali ba a ce a wannan harkar muke ba gaba ɗaya, to mutumin da yake da shekaru irin naka, kusantar shi ba ƙaramin alkhairi ba ne.
Gaskiya mun gode Allah.
Al'amari ne babba, saboda za ka iya tsintar abubuwan da in da baka kusance shi ba, ba za ka iya samu a gurin mai ƙananan shekaru ko kuma wanda kuke da shekaru iri ɗaya ba.
Watan shi ya sanya, Malam Yahaya, nakan ji daɗi idan mutum ya duba ya ga irin tarbiyya ko irin wahalan da ya sha na baya ko yanayin yadda rayuwa takan kasance a yau ɗin nan, sai zamanto kamar me ma zan iya kiran shi oho. Yanzu dai kaga a shekarun baya, dan ni a yanzu a maganar da muke da kai na kusa 60.
60?
Na kusa 60. Tunda idan ka duba daga 1964 zuwa yanzu, shekara 55 kenan.
Ƙwarai ma kuwa.
Ka ku ai mutum ya kusa 60.
A ka kusa 60.
To a wannan lokaci fa in faɗi maka, makwabci ya isa ya tarbiyyar yaranka.
Wallahi gaskiya ne.
Ba wai a waye gari a ce wai a'a kai ne dan mahaifi ko mahaifiya ko wani kaza ka ce kai ba ma in ya shigo gari ya huna abun da ba daidai ba, zai ɗau tsumangiya.
Yawwa, ya hukunta yaro.
Ya ladabtar da ku, kuma idan aka ji ga inda ya sauka ko wani kaza ba, ka san yanayin kawai an san kowa.
Wallahi kowa ya san kowa.
Kowa ya san kowa. To sai a ce a'a bako ne ya zo amma ya sauka gidan wani abuwa za, wallahi za ga mahaifinka ya je yana mishi godiya.
Gaskiya ne.
Yana na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Saboda ya ga ɗanka ya yi abin da ba daidai ba, ya tsawatar mishi. Amma yanzu kana ganin ka isa ka tafi ɗan ƙaninka ko na yayanka?
Wallahi gaskiya. Ina. Ina.
Ko shi bai magana ba, iyayen shi mata sai sun yi ci a kanka.
To ai ba ma wannan ba. 'Ya'yan da ka haifa guda, misali a ce biyar haka, in akwai babba a ciki.
Ani a na ma 16 ne. Turuza kenan. Ni 16 gare, 16 gare ni.
Sha shida? An samu gari.
An samu gari.
Ba ƙarami ba.
Yawa, mata guda 10, 'ya'ya maza shida. To daga cikin guda 10 shine cikin watan 10 da suka bata na cire guda biyu.
Allahu akbar.
Eh, daga 10, cikin watan 10 na cire guda biyu.
Allah sarki. To Allah ya sanya alheri.
To yanzu duk sauran guda 14 suna raye. Su ne wanda kaga suke ta zuwa suna gaida ka ɗin nan.
To suna raye.
To
Sauran biyun ma aure suka yi ai.
Sauran biyu suna Eh, ce sauran biyu duk suna aure ai suna raye cikin gida.
Ai duka suna raye kenan. Yawa, sauran biyun suna aure, sauran sha huɗu kuma ana nan tare da su.
Eh, biyu suna gida zaune.
Allah sarki.
Eh, muna tare da su.
Allah ya musu albarka.
Watan kaga kamar misalin da ba da lokacin da muke makaranta. Ita gwamnati ita ke baka kuɗin zuwa hutu ba.
Allah sarki.
In an samu hutu a makaranta, shi ake kira da turanci journey money, watan kuɗin tafiya na komawa gida. Lokacin da zaran fa mahaifinka ya miƙa ka a makaranta, principal ya karɓa, za a baka bokiti, bargo, kaftani, singileti, su wane ne, duk za a tarkata a baka.
Ikon.
Ranar za ku sha tea daban, ranar za ku ci shinkafa da wake daban, ranar za ku ci teba daban, ranar za ku yi wannan daban. Abubuwa gashi nan duk na kayan jin daɗi, kuma za ka tafi hutu sai ga kuɗi mota ya ka gidan mahaifinka.
Kuɗin mota?
Kuɗin mota. To bayan na gama karatu a 1984, na gama boko, sai na fara aikin tuƙin mota.
Na'am.
Na me yake da suna, 911 roga kenan ko irin ta katako na gwangwaro.
Eh, okay.
Zan ɗauki kifi daga Maiduguri in kai Katsina Ala, Boko ko Otukpo ko Zaki Biam ko wani ƙasashen Benue ɗin nan da shiga Allah ya su suna da son kifi.
Allah sarki.
To daga nan zan ɗau gari in shiga da shi Kano, garin rogo. Ka san wani abin burgiya? Da buhun garin da kuɗin motan zuwa Kanan gaba ɗaya ₦5 ne.
₦5?
₦5. ₦2 kuɗin kaya da tun daga Benue za ka kai Sabon Garin Kano.
Amma cike da mota ko dai?
Cike da mota. Kowane buhu ₦2. Shi kuma an siya naira uku uku. Ya zama naira nawa?
₦5.
₦5. Haka za mu shiga da shi a wannan. To a wannan lokacin nan akwai wanda muka haɗu da shi, wani bawan Allah, dattijo ne, irin tsofaffin direbobin nan.
Mun haɗu da shi a Baga, mun gama lodi. Akwai wani yaro, ban sani ba yana raye ko ba shi, Allahu a'lam.
Allah masa.
Ana ce mishi Murtala, amma yana Layin Zana ne a Jos. Na taɓa kwana a gidansa, kwanan mu biyu ko uku a gidansu. Shi ma direba ne.
Allah sarki.
To sai irin taka motar nan ta yi irin ƙarar nan, jan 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 zan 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 zan. Ka shiga ka sa wani lokaci mu kuma direbobin mukan yi wata 'yar dabara, sai mu sa reza a cikin salansa, sai ka ji tana ɗaukan sauti. Zan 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 zan, za ka ji tana Eh, za ka ji tana fito.
Ok, saboda rezan nan da aka sa.
Kawai sai wannan dattijon nan kawai sai ya zo sai fashe da kuka. Sai ya ce, "Yaro, ka je, mun karɓe tuƙinka."
La ilaha illallah.
Mun Kawai saboda ya tuna da.
gama. Wai saboda me? Allah.
Shi a zamaninsu ba a yi wannan ba, kuma gashi yanzu ya zama kamar irin ɗan kamasho nan ne a nan cikin Baga, saboda ba motar kuma ga girma ya zo.
La ilaha illallah.
Kawai sai fashe da kuka ya ce, "Yaro, je ka, mun ka yi ƙoƙari amma mun karɓe tuƙinka."
Wai saboda me suka karɓi tuƙin?
Saboda wannan Jiniyan kawai da ji mota tana yi.
reza.
Gashi shi yanzu girma ya kama shi, kuma sannan ba sana'ar komai. To bari in gajarta maka labari. Murtala ya yi kin duniya tada motar nan.
To amma me yasa za a gajarta mana labarin?
Mota ta, ba zan gajarta maka ba.
Yawwa.
Mota ta tashi. Amma ina ake sanya giya ko a taka kuloci ko a ja mota?
Bai sani ba.
Shine nan Murtala fa ya zama sabo.
Subhanallah.
Murtala a taƙaice, bawan Allah nan haka. To a lokacin nan ni da Allah ya ƙaddara idan na zo na ga irin waɗannan mutanen, kuɗi na kuɗi, sai in cire kamar naira 1, sule 5 ko wani kaza, sai in tsuguna in gaishe da mutum, ce gashi ka sai goro.
A'a, tun lokacin za ka iya cire naira 1 ka bayar kyauta. Ai kuɗi na kuɗi, in dai mota fa kaya ka ce daga Kaduna har
Tun daga wani Kaduna, tun daga Benue ka shiga cikin garin Kano, Sabon Gari, a naira 5 ne, har da kuɗin buhunan garin rogon da kuɗin kayanka. Naira 5.
To kaga ko sule 1 ka ba mutum lokacin, ai dole zai gode.
Ba ƙaramin dukiya ce ba. To na sai ina bai wani zubin, zan ce a kai ma baban nan abinci, ban san haka zai faru ba. Sai in ce sa mishi biski da kayayyakin wannan kaza kaza ki haɗa mishi. Sai haɗa kai ma baba ya tada komaɗo. Ya ci ya ƙoshi, ya sha ruwa da abubuwa za a taso. To a lokacin nan babu waya. Na kwana biyu ban ga mutane. Ni kuma a wannan lokaci, lokacin mulkin wannan shugaban ƙasar ne.
Buhari.
Buhari.
Ok, lokacin mulkinsa na farko da 1980, 83.
Lokacin mulkinsa na farko. 1980, yawwa. 83. A wannan lokaci ne an sauke, an mishi juyin mulki 27 ga watan August da shi 2017 wanda ya hau. Domin shi a 2083 ɗin, a 1983 kenan. Ranar 31 ga watan Disamba aka mishi juyin mulki.
Aka yi ma Buhari juyin mulki.
Aka mishi juyin mulki.
Ranar 30?
Da 1 ga watan Disamba, ai ya wa Shagari juyin mulki.
Ok, 31 ga watan Disamba.
31 ga watan Disamba ya ma Shagari juyin mulki.
Na gane.
1 ga wata da aka shigar abubuwa za a yi, shine Buhari ya hau mulki.
Ikon Allah.
Shi kuma aka mishi 28 ga wata shi ma. A 27 ga watan August.
Ok, 27 ga watan
Shi kuma wannan ya ma Babangida shi ma mishi juyin mulki. To kar mu kauce daga wancan zance. To a wannan lokaci akwai abin da ake kira War Against Indiscipline, wato yaƙi da rashin ɗa'a. Duk ƙarshen wata a sati, ai, a satin ƙarshen wata, ana yi musu, ana yin sanitation, wato tsaftace muhalli. Ni bayan na baro Maiduguri, na zo zan shiga Taraba, akwai wani ƙauye daga wannan garin ba zan gaba. Sai ga su VIO a wannan lokacin nan, ba maganar Road Safety, ba maganar KASTLEA, ba. Maganar 'Yan kwana-kwanan nan ne su.
KASTLEA ai 'yan kwanan nan ne ma.
To su ne suke gabatar da checking akan hanya, bincike. Kawai sai na faɗa musu da 'yan sanda. Za a kama. To a lokacin nan zuwa ƙarfe 10 ne na dare, ai na safe ake gamawa. Ni kuma tun wajen ƙarfe 8 da wani abu na gangaro zan shiga cikin Taraba in wuce zuwa wannan Wukari. In tsaya nan zan tsaya a Wukari saboda akwai wani mai ɗan kaya haka, shi ma ya nemi arziki, zan sauke mishi kafin mu wuce zuwa Benue.
Gaskiya ne.
Sai suka kama ni. To dalilin wancan tsoho da abubuwan da nake masa, sai ya bani wata laya, irin kurman layan nan. Sai ya ce min ga wannan. Da ɗin gaba ya ce, na ce mishi menene amfanin ta? Sai ya ce min a'a, in je Ita da lokacin in yayi zan ga amfanin